A yayin da duniya ta zama mahutar bayi, wasu na inuwa, wasu ko na rana. Lokacin duniya ta yi wasu ɗaurin daimon minti, ta ɗaure sama ta ɗaure ƙasa, babu mafita sai dai Allah. Ho labarin miji da mata mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa wadda ta ƙunshi cikumar ɗa da kaka na kayi. Sun kasance masoyan juna a tsawon lokuta na zamantakewar aure. Sai dai kash, lamarin duniya ya gifta tsakaninsu.
Wannan abin duk da ake da haɗin bakin ki.
Kaga da Allah dakata malam. Taimaka maka ne na je na kai ka saboda ka samu aiki ko?
Wani za a haka?
Me yake da maka ko ka sha wani abu ne ban sani ba?
A ƙoƙarinsa na sama kansa mafita domin samun dawwammamiyar rayuwar farin ciki ta zaman aure, ya rasa aikinsa. Ita ko matarsa na faɗi tashi don ganin ta kama hannunsa zuwa ga tudun na tsira wajen samun aikin da za su ci gaba da sharafin rayuwarsu ta duniya.
An rufe bankin mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
Amma gaskiya kin ban mamaki. Ban taɓa tunanin zaki faɗi wannan magana ba.
Sai dai hakan nata ya ci karo da tsitsige yayin da wani masahurin attajiri ya nemi fansar igiyar auren nata akan hohoho. Shin silalla ka iya fansar farashin soyayya? Shin wannan mata za ta amince domin cefanar da farashin soyayyar mijinta?
Abokina, a bawar abin da
Ka sake ni?
Wai da kanki kike magana wai furcin wai in sake ki?
Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake, da tun a lokacin zan mayar mai da kayan shi.
Ko kuwa shi mijin zai amince ya karɓi waɗannan zunzurutun kuɗi wajen fansar da igiyar aurensa ga wancan attajiri? Turƙa shi. Za mu dinga ɗora muku wannan shahararren shiri na a YouTube channel ɗin mai suna Sanka Hausa TV. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun fara ɗora wannan shiri na.
Yau kin ga abubuwa sun canza ko? Ai wato ainihin haka dama al'amari yake. Ala ayi halin wanda baya canjawa shine ya asara.
Har kana da bakin da zaka buɗe ka tambaye ni ina zan je ma?
Simple question.
300 ukun da kake bata da na samu na rabo yarinya nan da wahala. Ba zai yiwu a ce na aurar da 'yan nan ba na jin ɗan wani abu yana kaiwa yana komowa ba. A yanka min albashi watan duniya in dinga jin ɗan motsi a gidana.
Aure ne fa. Sunnan ma'aiki ki masa abin da ke ga dama.
To uban kuturu ya kaɗan. Munafiki algungumi. Kaga akwai kuɗi da ake bayarwa na gani ina so. Ni uwa da uba da dangin uwa da dangin uba da matar wa da matar ƙani, kai duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin dangi a cikin al'amarin auren nan, to yana gefe guda shi ma yana jiran nasa kasan.
Ma ita kullum baya yi, baya yi, to baya yi, me zai miki? In ba haka
To ita za ta aure ta?
Kamar ke yadda kike ɗin nan a ce wai karin kumallon gidanki wai a warace.
Umma, dan Allah dan Annabi ki bar wannan magana. Kin ga dai nan gidan sarkin ki ne kuma mutumin nan yanzu ya wuce.
Da aure fa na karya ƙwaya biyu rak. Kuma kina a gaba saboda tsabar layi rana da ake sha tsofaffi inda na guda uku suka fara suka mutu akan layi. Kuma duk baki wannan ba sai take ki tausaya mu ba, ba da ku ke ba. Ni inda ni ne ni in sha aure mu hakura.
Sassaƙan ne yake ta buga mana. Waye ne?
Haba Salihu, saboda Allah in zo in ta buga ƙofar nan tun mutane ba su ankara ba har mutane su kula da ni ina faman buga ƙofa an ki buɗe mu.
Bacci take.
Shirin fim ɗin Bakar Tukunya ƙayatacce wanda ya shiryu tare da jarumai 'yan zamani na da da na yanzu. Shirin Bakar Tukunya zai dinga zuwa muku ne a tashar mu ta Hausa TV Namaste a dukkanin ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Bakar Tukunya. Shirin Bakar Tukunya na nan tafi.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Ismail, Ya haƙuri.
Na gajiya. Alhamdulillah.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata. Ban ganka a waje ba.
Eh, na dan tashi ne, na dan zaga ne ƙwarai kuwa.
Allah Amin amin.
To Allah ya ba da lada.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Lami, wato wannan al'amari.
Wannan abin ba zai tafi a banza ba. Rayuwar 'yar uwata ba za ta salwanta ba. Ita dai tata ta riga ta ƙare. Ta tafi kenan. Fata na Ubangiji ya yafe mata kurakuranta, in kyautata mata makwancinta. Amma wallahi, wallahi, wallahi sai na ɗaukar wa 'yar uwata fansa, sai na ɗaukar wa 'yar uwata fansar abin da aka yi mata wanda kowa ba zai masa daɗi ba.
Na ce wannan al'amari.
A kin ga Lami. Wato magana ta gaskiya ne. Duk yanda nake da Nasir da kuma yadda nake da sirikinsa alƙali da kuma matan Nasir ɗin Laila, wallahi ni kaina da ina da yadda zan yi da ɗauki fansar wannan abin da suna ɗauka.
Jinin 'yar uwata ba zai tafi a banza ba. Na faɗa na kuma maimaitawa, jinin 'yar uwata ba zai tafi a banza ba. Sai na wulaƙantar da wanda ya wulaƙantar da rayuwar 'yar uwata. Sai na tozarta shi a idon duniya, sai ya yi da na sanin abin da ya aikata wa 'yar uwata. Wallahi wallahi ko zan rasa rayuwata, wallahi sai na ɗaukar wa 'yar uwata fansa.
Wai ke ba ke jin magana ne? Tun da haka ne ma, zan komar da ke Kaduna gidan ɗan uwana. Ki ci gaba da zama a can.
Idan na kammala aikina ba.
Gaskiya ne. Jamila, duk yanda za ki yi, in dai kina da yadda za ki yi, to ki ɗau fansa. Ni kaina ina goyon bayan ki. Allah ya ji kanta.
Wai Ismail, ni ne zan sawa in kira ka har sau kusan bakwai Ismail, amma baka ɗaga waya ba, kuma baka biyo kiran ba. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku, wajen sau bakwai. Idan ma baka nan ne, ai za ka iya biyo wayar ka ji ni na kira ka, ko ba haka ba ne? Amma kai shiru, ba abin da ya dame ka. Ni za ka yi wulaƙanci. Ba komai.
To haifata kai? Na ce haifata kai da zaka ce sai na biyo kiranka? Ni sau nawa na kirawo ka, na dinka kiran wayarka, amma baka ɗaga ba. Na yi maka text message, na tura maka, wanda a lokacin ne ake ƙoƙarin yi ma yarinyar nan aiki. Baka ɗaga ba, baka biyo ba, kuma baka yi reply ba, har yarinyar nan ta zo ta mutu.
Subhanallahi.
Yau kwana 3 kenan da mutuwarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To barka ji. Wallahi, wallahi, wallahi kaga uku kenan, in har suka biyo haƙƙinsu, to wallahi sai na faɗi gaskiya. Kuma sai na goyi bayan su shari'a tun daga nan har cana idan za a je zan bi su za a yi shari'an nan.
Haba Ismail, zo mana. Ismail! Ismail! Ismail, ni zaka kware wa baya? Kama goyi bayan waɗansu ni ka kware mun baya? Ismail! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ta mutu. Ta mutu ba.
Wai yau, Laila ni ne na faɗa cikin matsalar fyaɗe.
Gashi kuma yarinyar ma ta zo ta mutu.
Tabbas Nasir, duk abin da ya faru, ni ce sila. Duk halin da ka shiga, ni na jefa ka a ciki. Duk abin da ya faru, ni ce musabbabi.
Ba ma zancen musabbabi ake ba. Duk lokacin da na yi ƙoƙarin in ga na fita daga cikin wannan damuwar, sai in sake faɗawa cikin wata. Gaba ɗaya wannan abun shi ne yake damuna. Na rasa yadda zan yi. Kai, ban san duniya za ta yi mun haka ba. Gashi yanzu ina cikin hali na ruɗani. Gabaki ɗaya na kasa natsuwa. Na kasa jin dukkan wani daɗi na rayuwata. Farin ciki na gabaki ɗaya ya gushe. Kullum a cikin damuwa nake, a cikin yanayi mara daɗi nake, a cikin zillimi na rayuwa nake. Yanzu idan iyayen yarinyar nan suka ɗaga maganan nan, kin ga sabon tambari na zubewar mutunci ya afku.
Ni yanzu babban matsala ta ma shine kar Abba ya samu wannan labarin. Saboda na san in har Abba ya ji wannan magana, kuma ba kai ba, har ni ma kashi na ya bushe.
Ismail, Nasir, idan da abin da in na tuna yake sa ni nadamar aikata shi, sai in ga kamar duk inda na zauna ina barin wurin kamar magana ta ake yi. Kuma sai in dinga ganin duk wanda na wuce kamar yi da ni ake yi sanadiyyar faruwan wannan abun. Saboda haka ina cikin mawuyacin hali na rayuwa.
Gaskiya ne. Wato Nasir, ni kaina na san abin da kake tunani saboda kana tunanin ko wannan abin zai iya bayyana ta ɓangare na. Na san shi ne tunaninka. Sannan kuma ina mai baka haƙuri dangane da saƙo da na tura maka ta waya. Ba na yi wannan ba ne don wata manufa ba. A'a, sai don saboda na kikkirawo ka a waya bata shiga ba. Shi yasa kuma na ga ya dace a ce na tura maka saƙon nan saboda a lokacin a gab ake da a yi mata aikin cire cikin nan. Don haka na san kamata ya yi a ce dama dole na sanar da kai saboda abin da ka iya zuwa ya zawo. Amma dai ina fatan dai Laila bata sani ba.
Ai tuni Laila ta riga ta sani. Ta san duk abin da ake ciki. Domin ko wannan sanin da ta yi shi ne sanadiyyar gyaruwar yanayin zamantakewarmu da muke ciki. Saboda duk wannan abin da ta sani ta yi a baya, to gabaki ɗaya yanzu ta daina kuma ta yi nadamar aikata abin da ta yi. Saninta shi ya jawo gyara a tsakaninmu akan al'amuran da suka faru a baya.
To alhamdulillah, ai haka ake so dama, tunda ta yi nadamar hakan kuma ya kasance silar gyaruwarta. Tunda dama dai ita ce ta riga ta zamo sanadiyar haka. Da tun farko ba ta ɗauki wannan mummunar hanya ba, ta wani raba ɗaki ba, ba gaira ba dalili. Ai da kai ma hakan ba ta faru a gare ka ba. Allah ya kyauta. Ni dai tunanina dai kawai Allah ya sa kada wannan maganar ta fasu alƙali ya sani.
Abu ɗaya ne har yanzu yake kayar min da gaba. Idan na tuna alƙali, gabana faɗuwa yake yi. Ko bacci nake yi, idan abin ya faɗo min, firgigi nake yi in tashi zaune. Baccin ya ƙare daga nan ya tsaya kenan. Saboda tunanina akan alƙali.
In Allah ya yarda ma ba zai ji ba. Insha Allah. Babu komai, Allah da Allah zai taƙaita komai ne. Mu je kawai ko?
Nasir, wai me yake faruwa baka bacci ba har yanzu? Ka kalli agogo kuwa?
Laila, ko da na ce ba zan iya yin bacci ba. Bacci ba zai yiwu ba. Babu abin da zan iya yi. Babu zancen bacci a tattare da ni.
Wani abu ya sake faruwa ne?
So ki zauna. An sake turo min saƙo. Ana cewa sai na biya naira miliyan 1 sannan za a rufa min asiri. Sannan bugu da ƙari kuma za a gaya wa mai shari'a, wato mahaifinki sirikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Domin ana ganin shari'ar a can wajen za ta fi zafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato wannan shi ne ke tabbatar mini da cewa mai turo wannan saƙon daban, ba Ismail ba ne ke turo wannan saƙon.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni yanzu abin da yake bani mamaki, ya za a yi wannan ƙaddara ta faɗa min amma ka dinga nuna kamar ni kaɗai ta shafa, kai ban da kai?
To dawa dawa ta shafa, kai kaɗai ta shafa mana. Kai bari fa ka ji in gaya maka. Wannan yarinyar fa da kake gani tamkar ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya haka nake jin ta fa a raina. Don haka wannan abu da ya faru a kanta dole ne na ji ciwo, na ji ba daɗi, kuma na nuna maka cewar kai kaɗai ta shafa.
Yanzu ashe abu ba zai same ni kai ka zo ka taru mu rufa wa juna asiri ba, ko kuma abin ya faru a gare ni ka nuna kamar ma babu abin da ya faru a tare a kashe al'amarin ba tsakanina ni da kai?
Bari ka jin gaya maka wani abu guda ɗaya. Alƙawari ɗaya kawai zan iya yi maka na cewar wannan abin ba za a ji daga bakina ba, babu wanda zai sani. Amma ina mai tabbatar maka da cewar idan aka ji daga wani guri kuma bincike ya biyo ta kaina aka zo aka tambaye ni, to wallahi tallahi sai na faɗi gaskiya.
Sai ka faɗi gaskiya?
Ka wuce gaskiyar ne?
Kai?
Ko ka fi gaskiya muhimmanci a gurina ne? Don haka sai na faɗa wallahi. Ka ga tafiya.
Ka faɗi gaskiya?
Ƙwarai kuwa. Ka ga tafiya ta.
Sai dai akwai sannadi na faruwar wata kaddara.
Wai Mariya, ni ka ce na rufe ido na har muka shigo gurin nan baka ce da ni komai ba.
Alhamdulillah. My sweetheart, buɗe idon ki sha kallo.
Kana nufin in buɗe yanzu?
Buɗe kawai idanunki.
Bari zaɓa ina zan buɗe na gani. Wayyo Allah na. Mariya? Nan ina ne? Ina nufin mai dai ya aka yi muka zo Dubai a mota?
Ai wato sweetheart, ba inda kika je, kina nan a inda kike.
Ban gane a inda nake ba. To nan ɗin ina ne?
Ai wato nan yan Abba Gallery ke.
Yan Abba Gallery kuma a cikin jihata?
Inda kike.
Wayo, wayo my dear, yanzu kana nufin Dubai ce a cikin jihata?
Ai sweetheart, baki ga komai ba. Da za ki biyo ni da na nuna miki wasu zabga zabga zafafan kaya. Zo mu tafi.
Yanzu my dear, kana nufin inda zaka kai ni yafi nan?
Ai na fara miki da nan. Zo mu tafi, kar ki damu. Da nan na fara miki, nan ne ƙaramin, zo mu tafi.
Wai, so mu tafi.
Gaskiya ne, da mai kama ake yin ƙota. In dai batu ake na kayan ƙawa da more rayuwa, ba sai ka je Dubai ba, kana zuwa M Abba Gallery su ne kankat. Ku same mu a babban reshenmu da ke Kasim Umar Complex, filin fakin kasuwar Kantin Kwari, ko.
Ko kuma reshenmu da ke Gwarzo Road, daura da kwanar FCE, titin zuwa Kabuga. Kira lambar waya 09068688444 don ƙarin bayani. M Abba, fadar kayan ƙawa da more rayuwa. Dubai huta.